Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dadi shi kaɗai yake murmushinsa idan ya tuna maganganun ɗan nasa Ayan. Ma'isha kam an ji jiki, komai sai dai Yarima ya yi mata, tana kwance daga an ɗan taɓa ta sai kuka. Dama kaɗan take jira. Umman Yarima ce ta aiko direba da abinci iri-iri aka kawo musu, amma Ma'isha ta ƙi ci. Idan ma ya matsa sai kuka za ta fara. Gajiya ya yi ya kira Ayan a waya ya haɗa shi da Mufida ko za ta ɗan lallashe ta. Lokacin kuma Mufida ta tashi gaba ɗaya zuciyarta tashi take. Jikinta ya ɗau zafi suna kwance da Ayan. Ta miƙe da sauri ta shiga toilet, da sauri ta ɗan yi amai. Ba dai mai yawa ba ne. Ayan ya ce, dama ba ki da lafiya ne? Wallahi ban sani ba ko malaria ce. Yau one week kenan kullum haka haka nake ji na. Jikina ba daɗi. Ido ya zuba min, na ɗauke kaina gefe tare da dariya. Ina mene haka kuma? Ayan ya ce ko dai na yi miki ciki ne? Jibe shi ko kunya ba ka ji wai ka yi min ciki. Ba wani ciki. Kalle ni da kyau, ni ɗaya ce. Ayan yana murmushi ya ce ni na ga abin da na gani, sannan kuma ni na ji abin da na ji a tare da ke, kawai ki yarda kin zama. Wayarsa ta yi ƙara ya ga Yarima, ɗauka ya yi tare da sallama. Ko gaisawa ba su yi ba ya ce man, haɗa ni da wife ɗinka please. Bai ce komai ba ya bani wayar, na karɓa tare da cewa my in-law, ya kike? Ya baby na Ma'isha? Ga ta nan tun jiya take kuka ta ƙi cin komai. Na yi na yi har na gaji. Ba ni ita kawai. Yarima ya miƙa wa Ma'isha waya, na ce hello. Cikin muryar kuka ta fara magana, sista ki zo ki ɗauke ni don Allah, azaba kawai yake gana mini. Lallashinta na shiga yi, da ƙyar ta haƙura sannan muka yi sallama. Ayan yana murmushi ya karɓi wayarsa tare da ce min Maman Fadila ko Maman Fidel. Kana wasting time ɗinka ba komai a cikina komai, amma duk ka bi ka damu. Please. Amir bacci suke yi sosai, su garin bacci Minat ta ɗauki kanta ta aza a saman nasa. Fuskar su manne da ta juna face to face suna ta bacci har rana ta fito ko sallah ba su yi ba. Minat ta ƙara ƙanƙame shi ba ta sani ba, shi ma haka Amir ya ji laushi a jikinsa. Sai ya ƙara naɗewa a jikinta ba tare da ya sani ba. Minat ce ta fara farkawa, da sauri ta miƙe zumbur. Tunaninta Ma'isha ce, sai ta tuna fa an musu aure. Da sauri ta faɗa toilet ta yi alwala, sai da ta yi sallah da azkar. Sannan ta bar masa ɗakinsa ta koma nata ta shige wanka abinta. Amir sai da ya ɗan jima yana bacci sannan ya tashi, shi ma ya fesa wanka da brush tare da sallah. Cikin wata shadda arniya ya shirya silba, ba ƙaramin kyau ya ba, kamar a sace shi a gudu. Falon ƙasa ya sako, ƙamshin girki ya cika ko'ina. Minat tana kicin ashe, saboda ta san Mufida ba za ta kawo musu abinci ba. Saboda mayyar mijinta ce, sai abin da ya ce, ba zai ma bari ta wahala ba. Amma kuma ba ta so ta ɗaura mata aiki. Amir kuma ummansa tana can gidansu, ita ma ci da ita ake yi tunda ya kai Minat har sau uku. Ta gaida ummansa kuma bikin ma da umma aka yi komai. A hankali ya ƙarasa kicin ɗin sai da numfashinsa ya ɗauke zuciyarsa ta buga. Ganin yadda Minat ta haɗe cikin riga da siket na lace ɗinkin zamani. Ƙamshinsa ta ji kawai ta san yana kusa, a hankali ta jiyo suka yi ido biyu. Wani kallo yake mata yadda ta yi kyau ba zai iya ɗauke kansa ba, ita ma ya tafi da ita wannan wankan. Kamar yau ne ɗaurin auren. Da a ce ba ta san Amir ba, da sai ta ce shi kenan fita zai yi wani waje, amma ta san shi ko a gida yake sai ya ci uban wanka. Don kar ta raina shi ya ɗauke kai ya fara duba firij da niyyar ɗaukar abu ya zo. Minat ta ce, ina kwana, ka tashi lafiya?" Ya ce lafiya alhamdulillah. Ya share, ita ma ta ci gaba da aikinta, yana ta dube-dube a firij. Yana fito da abubuwan jiya da aka zuba su a ciki na kayan sha da marmari da kuma kaji. Da sauran kalolin nama ne kawai bai fito da su ba, ya mayar. Minat ta gaji da karab-karab da yake ta ce wai me kake nema haka? Ba ki san inda yake ba, ajiyar wani ba ta wani ba ce ba. Bayan ya mayar da komai mazauninsa ya miƙe ya ce ki yi sauri, yunwa nake ji. Harara Minat ta zuba masa, ke ni kike harara, sa'anki ne ni? Minat ta tsorata ta ce a'a, yi haƙuri. Matsowa ya yi kamar zai shige jikinta, tuni har ta lumshe ido saboda daɗin ƙamshin turarensa. Facing ɗin juna suke yana kallon ta kamar me. Da sauri ta juya baya za ta ci gaba da aikinta ta ji ya sa ta a tsakiya.
Bayanta kuma shi ne jikinsa, gaba ɗaya a jikinta yake. Hannayensa biyu ya aza saman cikinta yana shafawa a hankali har zuwa wuyanta. Kansa ya ɗaura a saman dokin wuyarta yana shaƙar ƙamshinta tare da sauke ajiyar zuciya. Luf Minat ta yi, ita ta san me take ji kawai a jikinta. A hankali ta juya ta jingina da sink, fuskarsa ya ɗaura saman ƙirjinta zuwa wuyanta. Yana murza kansa a hankali. Ta ajiye wuƙar da ke hannunta gefe ta rungume shi gaba ɗaya a jikinta. Hankalinta ne ya dawo jikinta kaɗan, ta ja baya tana ƙoƙarin maida kayanta. Amir sumarsa ya sosa, idonsa ƙwalla ce ciki. Ya yi red, kayansa duk ya yamutse yana gyarawa, ya harari Minat da ke ɗaura ɗankwalinta. Ya ce, kin ɓata min kaya da powder, jibi jan baki. Minat ta murbuɗe baki, ni na ce ka sha, ni na ce ka zo min nan? Ka gama duniyancinka za ka zo ka ce waye waye. Murmushi ya tare da cewa bakinki ne ɗan duniyar ai. Minat har yau a rirrice take. Ta kasa ƙarasa aikin sai dube-dube take tana kwance ɗankwali tana gyarawa. Amir ya sheƙe da dariya yana kallon abin da take yi har ya gaji. Ya ce, ki kwantar da hankalinki Minatu. Ki kwantar da hankali Minatu na. Kunya ta kama Minat, da sauri ta ɗauki ludayi, ya ce ajiye, ko tea ɗin ake ɗiba da ludayi. Sai ta ajiye ta ɗauki spoon na cin abinci. Amir ya ce wannan ƙaton spoon ɗin fa. Nan ma ba ta ce komai ba, ta ajiye ta sauke tukunyar da ke neman tafasa. Amir ya ce lallai Minat ƙaramin kai ne da ke. Ɗan wannan abin duk kin birkice. Koma dining ɗin zan ƙarasa. Ba ta ce komai ba ya ga kuwa ta fita abinta. Lallai da gaske. Dama irin su Minat ƙaramin ƙwaƙwalwa gare su, ba wahala ka takar da su. A ransa ya ce Minat idan aka ce 'yar shaye-shaye ce to kanta ba zai ɗauka ba. Amir ne ya ƙarasa komai ya shirya a dining, Minat ta zauna a dining room ta yi shiru. Kawai tana kallonsa sai wasa take da hannayenta. Allah sarki Minat. An ɗura mata magani na tsimi. Dama yaya take lallaɓawa. Shi ya zuba mata komai, ya haɗa mata tea ya tura mata gabanta. Saboda kar ta ji kunya ta fara ci ba don tana so ba. Ita yanzu ba shi ne a gabanta ba. Kowa ya shiru yana tunani har suka gama ci, shi ya yi wanke-wanke ita kuma ta gyara ko'ina. Banda compound akwai masu aiki da tuni ma sun yi aikinsu. Amir sarkin tsafta har ya cire kayansa ya shiga wanka zai sake shiryawa. Wai ya yi girki kayan sun ɓaci jikinsa na ƙauri. Minat ba ta ma san yana toilet ba, ta gama gyara bedroom. Ta buɗe toilet sai da ta kulle ta ga Amir ɗaure da guntun towel. Yana kuskure bakinsa da liquid toothpaste tare da mouth freshener. Bai fara wanka ba, da sauri ta juya za ta fita. Taku ɗaya ya kamo ta ya rungume ta yana ina za ki kuma? Ai tun da Allah ya kawo ki kuma sai kin min wankan. Minat kamar za ta yi kuka ta fara ƙoƙarin karɓe kanta. Minat gaba ɗaya ta zama weak tuni Yaya Amir sai yanda ya yi da ita. Ya riga da ya gama gane lagonta, tana jin sa ya raba ta da kayan jikinta tas. Ya ɗauki Minat cas suka fito waje. Lokacin Minat tana cikin buƙatuwa ko wasa ne ya yi da ita sosai. Amma ganin ba soyayya suke ba ta ceci kanta wajen ƙwace jikinta ta koma toilet ta sa key tana maida numfashi. Wanka ta yi tare da wanke toilet ɗin ta maida kayanta da ya cire mata ta fito. Amir kuma an yi flat a saman bed. Ji yake yi kamar ya mutu ya huta. Da irin wahalar da yake sha idan har bai rage zafinsa ba to yanzu cutarsa ta gaske za ta dawo. Saboda ya fara jin alamarta. Minat za ta fice da sauri a hankali ya kira sunanta ta dawo ta zauna a gefen bed ɗin. Kansa ya ɗaura saman cinyarta a hankali ya ce Minat, me yasa ba kya so na ne? Ban gane ba, ta tambaya. Me yasa kika tsane ni yanzu? Ni fa ban san me kake nufi ba, me na yi maka? Ko magana fa ba kya yi min sai dole, bare mu yi hira. Ni fa mijinki ne Minat. Ai fa da ba haka muke da ke ba. Ni ban tsane ka ba. Ta yaya zan tsane ka? Dan na tsane ka ai ba zan bari na aure ka ba. Kina so na? Ya tambaya yana kallon ta. Kai kana so na ne? Ita ma ta tambaya. Ai shi ya sa ma na yarda aka yi aurenmu kuma kin ga yadda na dinga murna da na ji ke ce. Sai da na yi rawar da ban taɓa yi ba a duniya saura kaɗan na cire ƙafata saboda rawa. Dariya Minat ta yi tana jin daɗi a ranta, dama ta fahimci Amir yana son ta. Ita ma kuma haka. A hankali ya ce ke fa? Ni ba zan kwaikwaye ka ba, ka bari nan gaba zan faɗa da kaina. Murmushi ya yi mai jan hankali sai da Minat ta yi ƙasa da kanta. Kansa ta ture gefe ta tashi tare da bar masa bedroom ɗin ranta ƙwal.
Fes da farin ciki, da gudu ma ta faɗa ɗakinta tana murna. Amir kuma daɗi yake ji ya faɗi abin da ya daɗe a ransa yana damunsa. Lallaɓawa ya yi wanka ya sa ƙananun kaya marasa nauyi ya kwanta, cikinsa na masa ciwo kaɗan-kaɗan. Hajja tana asibiti tana jinya, dangi da jikoki ke sintiri a kanta. Ana jinyarta amma ban da su Abi da matayensu, ba wanda ya leƙa ta. Ni kuwa Mufida na fi kowa zuwa dubiyar Hajja da kula da ita koyaushe. Ina hanya da lafiyayyen abinci. Hajja mamaki take yi sosai yadda ban taɓa nuna na ji haushinta ba. Kuma duk abin da ta yi min bai dame ni ba. Yau ma zazzaɓi nake ji da amai amma haka na samu Ayan dole mu je duba Hajja. Na kai mata abinci. Na gaji, kin sani Mufi na, amma ke kullum rigimarki kenan, kullum fa sai mun je. Rungume shi na yana jikin mirror. Please my man, ko don Daddy mana, kar fa na yi abincin. Har fa na yi abincin. Na shagwaɓe kamar zan yi kuka. It is okay, za mu je, ba sai kin yi kuka ba. Da murna na ƙarasa shirya shi, na ɗauko manyan kaya zan sa masa. Ya maƙe kafaɗa kamar yaro, a'a ban da wannan, ni ba na son manyan kaya yau. Dariya na ɗauko masa wani jeans black da riga milk and blue. Nan ma ya ce no, ban da dogon wando. Kallonsa na yi, to fi sabilillahi wanne kake so na sa ma? Na ɗauko ka ce ban da wancan. Kowanne an baka ka ce no, ya zan yi da kai? Murmushi ya saki ba tare da ya shirya ba mai tsada, yanda na masa maganar kamar uwa da ɗan ƙaramin ɗanta. Ya ƙara narkewa saboda ya ga ina biye masa. Tirikwata na ɗauko fari na ce wannan fa? Ya girgiza kai, ban da shi, ba na son sa. Dukan wasa na masa a ƙirji sannan na ce Allah ka ji na rantse sai ka sa shi. Saman bed na tura shi da ƙarfi muna dariya. Na kamo ƙafarsa na sa masa boxers tare da tirikwata sannan na sa masa rigar. Wai sai ya kama zai cire, da sauri na ce wallahi idan ka cire yau ba za mu ƙara shiri ba. Miƙewa ya yi ya ƙarasa gyare-gyarensa, ni ma na shirya cikin wani kayan Indiya. Riga da siket masu matuƙar tsada da kyau kamar a sace ni. Ta bayana na ji ya min wata zazzafar runguma tare da maida hannayensa. Za ka fara ko? Don Allah yallaɓai ka saurara mu tafi. A haka muka fito har falo sannan ya gyara min mayafina ya ɗauki basket ɗin kayan. Muka fito da jakata a hannu, takalmina mai tsini, ka rantse Balarabiya ce da Bature. Muna zuwa Hajja da fara'a yau ta amsa, ina gaishe ta ta amsa da murna. Ayan ma ya gaishe ta yana mata sannu da jiki, na ce Hajja ina mutan gidan ban gan su ba. Baki ta taɓe tana ɗan nishi ta ce yau kwanansu 3 ba su zo ba. Daga ni sai masu kula da ni, dattijon da Ayan ya kawo. 'Yan aiki su biyu su ne suke jinyata. Daga ku sai Daddy sai Amir ɗan albarka, jiya ma ya zo da amaryarsa alhamdulillah. Na ji daɗi wallahi, Allah dai ya yi albarka. Jiya ma Amma ta zo ta duba ni, mutuniyar kirki. Haka Hajja ta dinga yaba mana, na ce Hajja na zuba miki abincin. Da murna ta ce ba dole ba 'yar nan, wannan girki naki mai daɗi ai dole ki ƙwace min miji. Dariya muka yi gaba ɗaya, na zuba mata iri-iri ga su nan sai da ta zaɓa. Mun daɗe a wajenta sannan Ayan ya ba ta kuɗi masu yawa ya ce sai gobe za mu je gidan Yarima da Amir. Allah ya yi albarka, ashe ziyarar amare za ku je. Tunda Ayan yake wa Hajja abin alheri ba ta taɓa masa godiya ba sai yau. Dama unguwa layi ɗaya Amir suke da Yarima. Gidan Yarima muka fara zuwa 5 p.m. Maisha tana falo yana ba ta abinci a baki. Muka yi sallama. Tana jin muryata ta tashi daga saman cinyar Yarima ta faɗo jikina da gudu tana ihu. Ta ƙanƙame ni ta ko'ina. Ayan yana dariya ya ce sake min ita haka mana, sai kin ɓalla ta kuma. Sannu da zuwa ya Ayan sister, oyoyo, ina ta cewa ya kawo ni wajenki ya ƙi yarda. Maisha har da ƙwalla. Zama muka yi ina kusa da Ayan amma Maisha ta manne a gefena. Yarima ya ce madam ya gari? Na ce lafiya alhamdulillah ango. Muka gaisa da wasa da dariya, Maisha ma haka. Don Allah Sister Mufi mu je ɗaki, dama ina neman ki. Na kira ki a waya ba ki ɗauka ba. Na san complain ne akan me zan ɗauka. To ai ga shi kin zo, mu je ki ji. Yarima ya mata signal da ido wai ta san me za ta faɗa, ita ma ta wani kashe masa ido ɗaya. Sannan muka wuce ɗakinta. Ayan kuwa tafawa suka yi ya ce kan mage ya waye. Yarima ko waya babu kai ga mai amarya. To ɗan sa ido. Kai ka yi lokacinka ni so kake na kashe kaina ko? A'a ban ce ba ɗan iska, yarinya ƙarama ƙanwata. Ko kunya babu. Ai wannan fa ba wani kunya guy, ba wani ƙanwa. Suna hirarsu dai. Maisha ce ta riƙe hannuna, sister wahala kullum yake bani. Da sauri na rufe mata baki da tafin hannuna.
Kar ki sake ki faɗa wa kowa sirrinki da mijinki. Duk yadda kuke da shi ko kin manta Islamiyya ne. Kuka ta sakar min, Allah sista sau uku yake min a rana. Na faɗa miki ba na son irin maganar nan, zan bar miki gidanki. To yi haƙuri sista, tana goge hawaye ta ce me zan dinga dafa masa to? Baki na buɗe, ke ba za ki san wane abinci mijinki ya fi so ba? Ba kin ga yadda nake wa Ayan ba, haka ke ma za ki dinga masa abinci masu daɗi kalar da yake so. Kwalliya, tsafta, duk na san ba ki da matsalar komai, za ki iya, ki dage ki kula da shi sosai. Abinci a ina kike samu tunda ba ki fara ba? Ummansa ce take aiko mana kullum. To daga yau ki ce ta daina, gobe ki fara yi wa mijinki komai. Duk fa na karanta miki komai kin sani, to mene ne? Kar ki sake ki nuna masa ba kya so. Kin ji? Duk sanda ya zo ki daure ki ba shi haɗin kai. Sai amfani da ruwan zafi da tsumin da Amma ta haɗa miki. Na gane sista, yawwa ki ƙara haƙuri za ki saba da komai. Kuma nan gaba za ki ji daɗin abin da yake miki. Kike cewa da zafi. Kai ta ɗaga min, sau nawa kike fesa kwalliya da wanka? Ta ce uku ko huɗu. Ai ya yi ko? Na ce i good, bari mu je gidan Minat. Haba sista, da wuri don Allah. Ba fa na son haka Maisha, so kike ya ce kin gaji da shi zai yo miki kishiya? Jin na ce kishiya zai mata sai ta ce a'a zan bar ki ki tafi, ba damuwa ne. Dariya ne muka fito tare ita na ce ranka ya daɗe tashi mu je gidan Minat da Amma idan kun gama. Ya ce dama ke nake jira, let go. Maisha ta ce sista abinci, na ce a ƙoshe muke, kin san ba na barin kaina da mijina da yunwa. Yarima ya ce ita ma haka ba ta bari na da yunwa ko my dear? Ya furta yana mai da Maisha jikinsa, a haka suka rako mu har mota. Muka wuce su kuma suka koma ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.